Yauwa jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyo wanda za mu gabatar muku da yanda, ko in ce 'yan dabaru. Dai wata tambaya ce wani yayi a cikin VIP group, so yanzu zan amsa ta. Ya ce ta ya zai gane nawa banki za su siyan mai da dala na farko, sannan ta ya zai yi lissafi daga P2P zuwa nan, na biyu kenan, sannan kuma na uku, ta ya zai tura kuɗinsa daga cikin TransferWise ɗinsa ya je P2P a cikin Binance, sannan kuma daga Binance ɗin yana so ba siyarwa zai a tura mai cikin account ɗinsa ba, so yake ya tura wannan kuɗin zuwa wata wallet, nan ma ya ƙara siyan wani coin, ya ƙara tura shi domin ya ƙara ƙarfin ribarsa. So wannan abu ne mai sauƙi, kuma shine hanyar da muke bi muke arbitrage ba tare da kati ba, matuƙar dai kana da kuɗi a cikin ainihin wannan wallet taka mai suna TransferWise. To abin da zaka fara yi kawai, abu na farko shine akwai website kamar haka. Misali, zaka zo ka shiga Chrome browser ɗinka, ka zo ka rubuta, misali zaka zo ka rubuta misali a NGN rate, misali gashi nan, shine dai wanda ya fi mutane suke amfani da shi. So mu ƙaddara cewa za ka yi amfani da GT Bank ne, to sai ka sani cewa GT Bank suna siyan maka da dala akan 480, 480. To ka san limit ɗinka, sai ka zo ka danna misali calculator ɗinka kawai, sai ka zo ka ce misali haka, tunda ka san 480 shine rate ɗin da za su baka, sai ka zo ka ce to 480, sai ka ce times nawa? Sai ka zo ka ce times 100. To kaga in dai kai times 100 ɗinka, misali times 100, to wannan a nan za ka zo ka ce to 48,000 shine abin da misali na limit ɗin dala 100. To ka sani cewa dala 100 ba ta fita complete. Sai ka ce to shikenan, na times 100 ɗin a bari in mayar da shi ya koma misali 480. Misali sai in mayar da shi ya koma misali 480 times misali kai 95, shine sauƙi kawai. 480 gashi nan, sai ka ce times 95, ka bar shi a haka. To sai ka sa misali wannan shine adadin da zaka sa, kaga 45,600, ka bar shi a haka. Misali ka saka in dai akan 480 ne, to ka riga ka so ka wannan. To wannan shine adadin kuɗin da zaka sa in 95 zaka yi, amma in times 100 ɗin ne, ka sa 48,000 a cikin account ɗinka. Ka sa 48, za su ɗiba abin da za su ɗiba su rage ma. To wannan shine hanya ta farko. So bayan ka riga ka gama lissafa wannan, ka san cewa ga abin da za su siyar maka a nan gurin, ga inda bankin ka yake baka rate ɗin dala da komai da wasu abubuwa. In kuka kula za ku gani nan muna da misali a Fidelity suna siyar mana akan 555 wani abu. Ga Fidelity suna siyan mana akan 533, sannan Zenith Bank tana siyar maka a 486, sannan FCMB gashi nan 480. To kun ga da rate ɗin wannan GT Bank da Ecobank da wannan misali da FCMB, duk rate ɗinsu ɗaya, duk rate ɗinsu ɗaya. So amma kuma yanda kai amfani da shi, adadin ribar da zaka samu. Saboda FCMB akwai inda na karta shi na sami 8,500 da wasu abubuwa ma, zuwa dai 9,000 dai gaskiya, 9,000 plus. So wannan shine abin da zaka fara misali. Idan kuma kana so ka ga rate ɗin black market, zaka iya shigowa nan. Idan ka shigo, to a black market zaka ga abin da ake siyarwa a nan gurin. Zaka ga nawa ake siyar da misali USD ko euro ko GBP. Gashi nan euro misali, bari mu duba rate ɗin GBP a nan a black market. Zaka ga mutane wasu nan suna talla za su siyar ko za su siya da wasu abubuwa da waye da waye. So wannan bank rate ne, gashi shine bank rate. To wannan ɗin ma da kuke gani ba ainihin rate ɗin dollar bane ba. Wannan inda misali banki za su baka ne, su ma kuma ba akan haka CBN take ba su ba. Yanda CBN take bayarwa dollar har yanzu, in ka koma wani website da ake kira misali cex.com, misali cex.com, gashi nan shi ma na yi bayanin sa, cex.com gashi nan misali, dama na mana bayanin sa. Idan baka gane ba, in ka hau kan channel ɗinmu a cikin videos, zaka ga ainihin yanda abubuwan suke da ainihin ita bayanin wannan CEX ɗin. Na yi ta, na ɗauki wajen awa ɗaya ko in ce rabin awa ina bayani yanda ake amfani da ita da wasu abubuwa. So network ɗin yana so ya ɗan bani matsala. Gani cex.com, ko kuma in ba zai buɗe ba, sai na zo ta app, ina da ita CEX, ga ta nan, ya buɗe, gashi nan.
Na ji kuna gani. Kar ku manta kuna tare da Auwal Ali Umar, kuma ni ne mamallakin wannan channel mai suna Mu Koyi Crypto TV channel. Kuma har yanzu idan akwai mai sha'awar shiga wannan VIP group din mu namu, group a buɗe yake, amma yana cika zan yi shutdown group gaskiya. Kuma wannan bidiyon da zan saka, ko kuma in ce videos ɗin da za su zo daga baya, ba za su daɗe ba, zan making ɗin su su zama private, saboda za kuma mu fara uploading, ko in ce training na cryptocurrency, da yanda za ka yi analyzing chart, da kuma yanda za ka yi research ɗinka, da kuma yanda za ka yi making decision a kasuwar, da ma yanda za ka gane ya yaushe ya kamata a yi dumping da yaushe ya kamata coin ya yi pumping, insha Allahu. Wannan shine training ɗinmu, amma training ɗin zai kasance gaskiya a one on one. Misali, zai kasance kamar in form of meeting. Kowa, mafi yawanci mutane da suke harka online sun san Zoom meeting. To akwai wani application da zan tura mana wanda za mu yi shi, wanda kowa a cikin group ɗin nan zan tura ya downloading ɗinsa ya register. A nan za mu dinga haɗuwa, za ku gani kowa zai yi magana, zan yi magana, za ku yi magana. To wannan shine. To gashi nan misali, nan misali yanzu za mu zo mu duba rate ɗin USD. Misali za ka zo ka duba ka ce misali na rate ɗin USD, gashi nan USD. Kun ga duk dala ɗaya a nan, in kuka kula ga wani ɗan guri nan, gashi nan ya sa 413 naira. Shi wannan shine ainihin actual price na kasuwa a chart ɗin. Ka koma chart ɗin, ka zo nan gurin chart, misali ka dawo nan gurin, ka zo nan ka canja, misali ka zo nan ka koma ka mayar da shi USD. Kun ga chart ɗin, ga chart ɗin nan. In kuka kula, to kun ga adadin dollar yanzu, duk dala ɗaya is equivalent to 413. To wannan shine ainihin price ɗin dollar a kasuwar duniya a ko ina a inda yake. To amma in kuka kula kuma kuka koma can ainihin nan NGN rate, za ku ga su ma sun ɗora nasu a kai. To wannan shine abin da ya kamata mutum ya gane, NGN rate. Wannan shine abin da ya kamata mutum ya gane, ya sani cewa ba fa price ɗin da ainihin dala take ake siyar maka ba. Su ma ka gani. To in kai misali ka zo nan gurin ka ce, ka zo misali ka ce calc, ka dawo misali ka zo nan ka ce calc, misali ka zo misali yanda ake yi da nake so in gaya muku yanda ake samun riba. Misali in ka zo ka ce 480 ko kuma 413, sai ka ce minus, ka danna minus 480. To kun ga ƙarin da suka mana. Wannan ribar shine ƙarin da bankuna suka yi. Wannan bankin sun ƙara wannan 67 suka ƙara a kai. Wannan shine addition ɗin da suka yi mana. Misali in ka zo ka ce 480, gashi nan 480 minus 413, to kun gani 67 shine ƙarin da suka yi. To let's say a ce kuma yanzu misali an siyar maka ainihin price ɗin da duniyar yanda dollar take, zai kasance 413, sai ka ce misali times 100 limit ɗinka. To kun ga 41,000 ya kamata mu yi. To idan ka je ka siyar da shi, kai kuma sai ka zo kai kuma ka siyar, misali har charges har komai, sai ka je ka yi P2P da ita, ka siyar da ita, misali ka depositing 95. To wannan 95 ɗin in ka zo ka ce misali, sai ka zo ka ce 568 misali a price ɗin USDT, misali 568 a black market, sai ka ce times 95. To kun ga abin da za mu samu. Wannan za ka samu wajen 8,000 a kai ko 9,000, ok, dubu za ka samu dubu nawa kenan. Misali in muka siya a ainihin price ɗin can, za ka samu kuɗi mai yawa. To haka da adadin yake. Wannan shine yanda ake yi. To wannan shine abin da ya kamata mutum ya fara duba first kafin ka je ka karta kati. Za ka zo ka sani nawa bankin ka zai siyar maka. Idan ya siyar maka a nan, sai ka je ka duba adadin nawa kake da shi a nan price ɗin. To yanzu shikenan, mun riga mun san a nawa muke da shi. So za mu shiga nan Binance, misali za mu shiga, zan je na P2P da dolan da nake da shi a TransferWise. Na yi amfani da wani kati na yi depositing ɗin shi. To da na yi depositing, ba ainihin P2P ɗin zan yi a cikin Binance ba, a'a, zan siyar da coin ɗin ne kuma na tura wata wallet, nan ma na je na ƙara siya, na ƙara samun ƙarin ƙarfi ko kuma wata ribar a cikin wallet ɗin, sai kuma na ƙara zuwa sai na tura shi cikin banki na. Wannan shine arbitrage trading da muke ba tare da kati ba.
Ko ya ka zo kai comparing price a wannan kasuwar, ka zo ka tarar na wannan kasuwar akwai bambanci, to za ka iya siya daga nan ka tura shi can ɗin, ka je ka siya kuma ka mayar da shi wani guri. Na mana bayani a baya yanda abin yake a cikin group insha Allah. To yanzu gashi nan, ba ruwan mu da nan. Mu kaddara cewa mun dawo daga kasuwar Wapa ce da ke Kano. To sai muka ga cewa a kasuwar Wapa suna siyar da dala misali 470 misali. Sai kuma na zo kasuwar, sai na je Lagos kuma sai na tarar ana siyar da ita 570. So kaga dole zan zo in sai dalar a nan. To amma ba zan karɓi naira ba, sai kuma na duba wani kuɗi ne a nan da zan siya wanda in na dawo da shi can zan zo kuma na zo na je na ƙara siyan wasu kuɗin da su kuma a bani mai yawa. To abin da zan yi kenan yanzu. To yanzu abin da zan yi, zan zo nan gurin, zan danna P2P. Idan na danna P2P, kun ga nan gaba ɗaya buyers ne, ɓangaren buyers da sellers, ɓangaren buyers da sellers. Kuma kar mu manta nan shine ɓangaren NGN. To amma mu sani cewa ba naira zan siya ba, ba kuma naira zan siyar ba. Ni yanzu buri na shine a bani USDT, a bani USDT. To USDT ɗin da za a bani ba siyar da shi zan yi koma cikin account ɗina na gida ba. A so nake idan na yi mayar da shi kuma cikin waccan exchanger ɗin da zan je in ƙara siyan wani coin ɗin. Zan tura shi ta USDT wallet address, zan tura shi ya koma can, sannan na ƙara siyan wani coin nan ma in ƙara samun riba, in ƙara mayar da shi wata, in ƙara samu. Duk ɗan bambance bambancen nan na ga dama zan iya yi sau shida domin na adding ɗin values da charges. To misali na zo nan gurin, to tunda dai a TransferWise ne, kun ga dollar zan turo kenan. Sai na zo nan gurin, sai na canja shi ya koma USD. Idan na canja shi ya koma USD, a gashi nan ya koma USD. To tunda ya riga ya koma USD, sai na zo kan filter, gashi nan zan yi filtering. Sai na zo na ce misali a filtering dala nawa nake so na siyar. Misali ina so na siyar da misali 86.5. Wannan shine nake so na siyar 86.5, ko kuma in bar shi a 86 ɗin gaba ɗaya. To sai na zo kuma sai na danna nan, daga ina zan tura ta. Sai na zo na zaɓi a TransferWise ɗin a nan. Zan zo na zaɓi Wise. Wise za ku gani daga nan nake so na filtering. Zan zo ne mana bayani akan Uphold ɗin nan, za ku gani ita ma, za ku ga abin da na gaya muku. Na gaya mana babbar exchanger ce, kowa ya riƙe ta, ka tabbatar cewa ka zama verified, ka yi komai saboda kar a yi ba kai. A cikin group insha Allah za ku yi mamaki, ko kuma in ce a bidiyon da za mu yi, wanda za mu yi online training ɗin da zan yi, a shi zan gabatar da ita, kuma za mu yi aiki da ragowar abubuwa insha Allah. Wannan TransferWise ɗin sai ka zo ka danna. Na riga na danna, sai na danna yes. To gashi nan na riga na danna yes. To kawai abin da zan yi, kan na wani ɓata wa kaina lokaci, zan zo na yi trading da wannan. Sai na zo na danna buy. Na riga na zo na danna buy, gashi nan. Na danna buy misali, sai na zo sai na duba Wise ina, sai na shigo Wise, misali TransferWise, gashi nan, sai na buɗe ta. Gashi nan tana loading. Kar ku manta kuna tare da Auwal Ali Umar, kuma ni ne mamallakin wannan channel mai suna Mu Koyi Crypto TV channel. Kuma har yanzu idan kana da sha'awar a shiga wannan group namu, a dama a buɗe take, zaka iya shiga ka mana magana. So kun gani nan misali muna da 87 87. To ba za mu iya tura wannan 87 ɗin complete ba saboda akwai ɗan charges ɗinsu gaba ɗaya. Yanzu misali in na zo ne haka, na ce misali na danna, sai na zo na ce ok, ba ta nan ba, nan tunda tura za ka yi, nan gurin za ka shigo, sai ka zo ka ce send. Misali gashi nan, sai na yi amfani da nan, sai na danna a wallet ina na nan. To sai na zo na ce misali gashi nan zan tura, sai na zo. To kun ga charges ɗin, in dai zan tura 86 87, to ga abin da zai tafi. Zan tura mashi 86.49. To kawai sai na je na order 86.49 saboda ga fee ɗin namu a $51. To kawai zan zo na tura 86.49. To kawai abin da zan yi yanzu, sai na zo na ce 86.49, gashi nan 86.49, gashi nan. To kun ga zai bani 84 USD. To kawai sai na danna buy. To gashi nan na danna a buy, kuna gani. So gashi nan sai na zo sai na danna a to payment page, gashi nan na danna. So abinda kawai zan yi, sai na zo na hau kan wannan address nasa na ainihin TransferWise, sai na zamna. To kawai sai na zo, ga sunansa, ga komai, ga wasu abubuwa. So abinda zan ɗauka kawai, zan zo na ɗauki waɗannan address ɗin, sai na danna, sai na je sai na tura masa. To gashi nan. To kun gani, you send Waye waye 86.49 na tura, you send. Yanzu sai na tura masa 86 86 86.49. Gashi nan zan tura wannan. Misali gashi zan tura 86.49. P ɗin da za a ɗauke 86.49, eh, shine abin da zan tura masa. Sai na danna continue. Kun gani, sai na ce add recipient, sai na ce someone else. To a nan sai na zo na pasting a address ɗin da na shigar da details ɗin da na ɗauko da komai komai zai zo insha Allah. Gashi nan sai na confirm, sai na confirm. Gashi nan zan tura mashi 86.49, sai na danna confirm send. Gashi nan yana tafiya. Gashi nan sai na yi confirm biometric. Gashi nan yana tafiya. So gashi nan yanzu, you see it is going, it is going. Gashi nan, gashi nan, gashi nan, it's coming. Gashi nan, boom, kuɗi ya riga ya je. So ya riga ya tafi yanzu. Gashi nan sai na ce got it. So ya riga ya tafi. Kawai abin da zan yi yanzu, sai na zo sai na danna nan gurin. Dan na danna nan gurin misali, sai na zo sai na hau kansa, na danna nan ɗinsa gaba ɗaya zai buɗe min a wannan. Misali sai na dawo nan complete na fita. Misali sai na gani, sorry, ban riga na yi screenshot ba saboda tsaro da komai da komai, amma ba problem bane yanzu tunda na riga na tura mai. Gashi nan kun gan shi nan. To sai na zo sai na hau kansa. Kawai tunda na riga na tura mai, kawai yanzu abin da zan yi, sai na screenshot na wannan. Zan ɗauki wannan ɗin kawai, sai na koma can a terminal window ɗina, sai na dawo nan gurin, sai na zo sai na danna transfer notify seller. Na riga na danna transfer notify seller. Kawai yanzu sai na shigo wajen email ɗinsa, sai na danna na ce hey, misali kawai sai na saka mashi da screenshot. Misali sai na je na ɗauko wannan screenshot ɗin da na yi. Gashi nan, sai na danna, sai na ce send. Gashi nan na riga na tura. Abinda kawai nake jira yanzu ya yi min releasing coin. Kun gani, to be released. So once ya receiving kuɗi ya riga ya je masa. Yanzu abinda zai yi kawai, zai min releasing coin ɗina, zai tura mani ya saka mani USDT ɗina. So wannan shine. Gashi nan yanzu misali na riga na gama, na yi abin da zan yi, ina jiran sa. Kar ka danna cancel kuma kar ka danna appeal, kawai ka bar window ya gama. Kun ga 20 minutes ya sa mana trading window nashi da wasu abubuwa. Yanzu shi kawai muke jira. Ga rate ɗin da ya siyan mana, duk dola ɗaya da muke da shi mun siya ta akan 1.028, akan haka ya siyan mana. So kun ga kenan muka dawo wannan, shi ma ya ɗan ɗora nasa a nan gurin, shi ma ya ɗan ɗora a nasa. So kun ga banki sun caje mu, shi ma ya caje mu. To farko abin da ya kamata ka fara yi, ka fara zuwa ka fara duba rate ɗin da ya kamata ka siya, sai ka shiga can ɓangaren P2P. To in na siya akan 480, ni kuma nawa zan siyar? To wannan shine abin da zaka duba. Idan ka siya akan 480, to kai kuma nawa zaka siyar da shi akan a P2P? Misali kamar haka, misali in ka zo, in dai ka siya akan 480 misali, gashi, sai ka koma nan, bai saki ba. In ya saki za mu gani. To bari mu kaddara ya saki, sai mu koma NGN misali. Gashi nan na koma NGN, in dawo P2P window, na koma NGN. To yanzu mu kaddara muna so mu siyar, gashi nan. To kun gani yanda ake siya. Misali sai kai filtering, ka zo ka ce misali 40,000 misali, gashi za ka siyar da na 40,000, gashi nan. To 40,000, kun ga zan siyar akan 71 kenan. Misali sai na ɗauki wannan, sai na ce ina da 84 USD, 84 USD. Kun ga 84 USD zan siya kama 47,900. To akan nawa nawa shi kuma? Kun ga zai siya shi akan 71,000. Kun gani, 71,000, kun gani 571. To misali sai mu zo mu ce, to misali sai mu zo mu ce calc ɗin mu. Kun ga ya saka mana shi.
Ya riga ya saka mini a USDT ina. Ya riga ya saka mini USDT ina. Bari in duba in gani. Bari mu gani. Complete. Gashi nan. Kun gan shi ya saki. Ga ya saki, to sai in bashi negative wannan. Gashi nan na riga na bashi, shikenan kawai in na ga dama. So yanzu za ku ga USDT ɗina yana can. To yanzu abin da zan yi kenan, ina da USD a cikin funding wallet ɗina. To yanzu ina so daga funding wallet zan tura shi wani guri. Yanzu zan tura shi, na gaya mana dama. Na ce mana yanzu me zan tura shi. To dole sai na yi transferring ɗinsa daga funding wallet zuwa a spot wallet, saboda so nake na cire shi kuma na ƙara tura shi a wata wallet ɗin insha Allah. So yanzu gashi nan yanda kuke gani. Yanzu gashi yanda kuke gani. To kawai sai na zo misali nan, kun gani nan gurin, misali nan selling zamuyi misali. Kun gani? To gashi ya riga ya ƙaru. Misali mun ce 40,000, 40,000 misali, 40,000, gashi nan 40,000. Kun ga za mu siyar da shi 570. To mu ƙaddara cewa a 570 ɗin nan mun riga, sai mu dawo nan calc ɗin mu zo nan mu haka, sai mu zo mu ce misali 480, 480 yanda muka siya kenan, minus 570. Kun ga mun samu 90 ɗin nan. To wannan 90 ɗin sai mu zo mu ce times how many dollar muke da ita. Sai mu ce times, misali in limit ɗinka 100 ne, sai ka zo ka ce times, misali in 90 USDT ka samu, times 90. To kun ga ribar da zaka samu kenan. To sai ka je ka duba nawa aka yi debiting ɗinka, sai ka yi minusing akan abin da ka siyar da USDT da wasu abubuwa. Demonstration zai shiga a cikin group insha Allah, da screenshot da wasu abubuwa. Kawai wannan dai amsan tambayan ne da kuma yanda na riga na yi bayani bai a gane ba, so shine nake ɗan ƙarawa insha Allah. So gashi nan yanzu misali mun gama, na riga na gama da Binance kenan. To abin da zan yi kawai yanzu shine zan yi transferring USDT ɗin da aka siyan mini, da na yi amfani na siya, zuwa wata wallet ɗin kuma, saboda na gano opportunity. To yanzu muƙaddara na siyo dala a kasuwar Wafa a mai ɗan araha. To sai na hango a can kuma in na je in na siyar da ita a wannan kasuwar ba zan sami riba ba. To sai na hango wata kasuwa, ai gashi in ka siyi kaza, na siyi coin kaza kuma na siyar aka bani kaza, to in na siyar na komar da shi naira zan ƙara samun a wani ƙarin kuɗin a ciki. To shine abin da zan yi yanzu. To kun ga na yi transfer daga ainihin TransferWise zuwa P2P, na siyar an bani USDT. To yanzu zan ɗauki wannan USDT ɗin cancakat, zan komar da shi cikin wata wallet ɗin kuma again, sai na je kuma na yi P2P da shi a can. Daga can sai na yi P2P da ita, amma wani coin zan siya da wannan USDT ɗin. Amma kar ka gwada matuƙar baka san yadda ake abubuwan ba, saboda akwai charges, akwai takers fee, akwai waye, wannan duk sai ka lissafa ka gani insha Allah. So wannan shine abin da zan yi yanzu. Yanzu abin da zan yi kawai zan shiga a misali zan zo nan gurin, zan zo kan market, gashi nan spot na gani. To waɗannan su ne a coin ɗinka da komai da wasu abu. To sai kawo kan wallet kawai, sai ka zo ka ce withdraw. Misali ka ce withdraw. To withdraw a gashi nan, sai ka ce USDT, USDT ɗin gashi. To kun gani, me yasa ba zai withdrawing ba? Saboda na gaya mana, na ce dama baya, dole sai mun dawo da shi kan spot wallet, oh, wannan ɗin spot wallet ɗinmu, saboda yanzu can USDT ɗin da muka siya yana kan funding wallet. To yanzu dole sai mun koma. Abin da nake so mu gaya mana, sai mu zo mu danna transfer. In ka danna transfer haka, sai ka ce to from funding wallet to spot wallet. To kaga wannan arrow ɗin shi zaka zo ka danna, sai ka danna kawai, sai ka zo nan can ka canja, sai ka ce USDT, sai ka ce max. Kun ga abin da muka samu. To yanzu sai na ce confirm. Gashi nan na riga na yi confirming. To yanzu ya bar can ya dawo a funding wallet ɗinmu. To a nan kuma yanzu zan iya withdrawing ɗinsa, sai na ce withdraw, sai na zo sai na zaɓi USDT. Gashi nan na zaɓi USDT. To yanzu abin da zan yi, zan je in kwafo ainihin wallet address ɗin. Na riga na yi saving ɗin shi dama. To na sa shi akan wani platform ɗina, na yi saving ɗin shi akan WhatsApp. So yanzu zan je in kwafo shi complete. Gashi nan zan kwafo shi. Ina na ajiye shi ne? Gashi nan a cikin nan na ajiye shi. Gashi nan zan kwafe shi, sai na kwafa, sai na yi kwafi, sai na yi haka, sai na dawo, sai na zo sai na sa address na pasting ɗinsa.
Gani, pressing haka, sai na saka, sai na zo sai na zaɓi network. Network ɗin da na yi amfani da shi TRC20 ne, gashi na riga na saka. Misali, bari in yi a screenshot saboda ku gani. One step one, zan tura a group. Sai na zo sai na zaɓi network address. Step 2, gashi nan, sai na zaɓa. To kun ga fee ɗin da za su ɗauka, za su ɗauki $1 ne, za su ɗauki $1, arrival 5 minutes. Sai na ce confirm. Sai kuma sai nan na zo sai na sa max complete nake so na tura. Kun ga 84 point wani abu. Sai na ce withdraw. Kun gani, to zai gaya mana gashi nan. To abin da zai je masa shi zai je waccan wallet ɗin, saboda za su ɗauki $1 44, za su ɗauki wannan, to zai san samu a 43. Sai na ce confirm. So za su tura mini ainihin notification guda biyu, akwai na email, akwai na YY. Abinda kawai zan fara yanzu, zan fara sending na email. In na fara sending na email kafin ya je yau, to kun ga gashi nan ya riga ya zo, gashi nan ya zo. Wannan message ne, kun ga wannan IP address ne da komai suka yi detecting. To yanzu zan zo sai na kwafi wannan verification wannan din, sai na kwafa, sai na je kafin time din yayi expiring. In gani, to sai na danna na wannan shi ma, sai na sa wannan kafin ya gama shiga wancan ya zo. Amma ina jin gashi nan, sorry, wannan. To kun gani, to zan iya sakawa, danna, sai na danna confirm, send, submit. Kun gani, gashi nan, kun gani, request submitted successfully. To na riga na gama da nan. To insha Allah a yanzu kuma cikin group zan je kuma sai na ƙara mana bayani abin da ya faru da kuma me yasa na yi na ƙi yin P2P a ainihin ita wallet ɗin da na P2P na Binance, na tura shi kuma wata wallet ɗin. To wannan shine ƙarshen wannan bidiyo. Kuma ina gaya muku, in Allah yadda, ga wanda ya samu wannan bidiyo ya danna like, sannan ya danna subscribe. In kuma saboda menene, idan ka danna like, ka danna subscribe, kuma ka zo kake kana so ka shiga cikin VIP group, to akwai discount sosai da nake yi. Idan kuma baka cikin group ɗinmu na demo, kuma baka cikin ainihin subscribers ɗinmu, to gaskiya charges ɗin shiga VIP group yana da yawa, za ma ka ji kamar ba za ka iya shiga ba. Kar ku manta cewa akwai video training mai zafi da yake zuwa ga wayanda suke cikin VIP group. Wannan a su abin da zai bai shafe su ba domin sun riga sun yi rijista. Wayanda kuma za su zo in suna so su riski wannan class ɗin, class ne yanda ake yin trading, ainihin yanda za ka yi trading 'yan mintuna, 'yan mintuna za ka yi ka sai crypto, ba wai ka riƙe shi wai shekara ɗaya, shekara an girmi wannan lokacin. Lokaci ɗaya, minti 1, minti 2, minti 3, minti 10, 30 in ka ga dama, ya danganta da adadin za ka iya kira. To zan nuna mutane da yanda za ka yi research, da yanda za ka yi analysis, da yanda za ka yi duk wasu. Kawai dai sai mun haɗu a can insha Allahu. Wannan guri ne wanda, ko in ce misali kasuwa ce wacce dole sai an yi da ita, ko ana so ko ba a so. Ina ba mutane shawara a tsaya a nemi wannan ilimi, saboda menene? Akwai lokacin da zai zo kuma a fara samun hargitsi a tattare da shi. So ya kamata mutane su waye, a gane cewa eh, lalle wannan zamani ne ya kawo, thanks to technology. Technology ya zo da abubuwa da yawa. So ni gaskiya na iya abubuwa kala kala, ba yaban kai ba. I'm jack of all the work, master of none. Ina da skills kala kala, amma wai in zo in ce ma ga inda na fi iya, ga wani, ni kaina I can't specify. Amma duk inda aka tabo, alhamdulillahi, na yi research sosai da sosai. Dan wannan group din ma abin da ya sa na buɗe shi, duba da yanayin wasu condition da wasu abubuwa da suke faruwa. So wannan shine a taƙaice kenan. Allah yadda, in ba ku manta ba, mun yi abu guda uku. Na farko, na yi funding, dama na gaya mana na yi funding TransferWise ita da kati. Yaya aka yi na funding ɗinta da kati? Wani kati ne amfani da shi? Wannan ba zan faɗe shi a nan ba. Saboda menene? Saboda matsalar banki. Da na sa ta, na je na yi transfer, na yi P2P a Binance. Me yasa ban siyar da a wannan P2P ɗin da na yi a Binance ba? So akwai dalilin da yasa ban siyar ba. Abu na uku kuma, yanzu na tura shi wata wallet ɗin. To da na tura shi wata wallet ɗin, zuwa zan yi in siyar a can ko kuma a wani coin ɗin zan siya? To wannan su ne abubuwan da na yi, kuma waɗannan dole.
Kana so ka yi su, sai ka yi amfani da number 6, sai ka tsaya ka yi tunani, ka gane a me da me da me yake faruwa. Abu ne duk molanka ne kawai, abu ne kawai da yake buƙatar a tunani, yake buƙatar kuma nutsuwa da wasu abubuwa da lissafi ne kawai. Wannan ɗan lissafin da na nuna mana shine na farko, zaka fara zuwa a NGN rate. In ka je NGN rate, zaka duba nawa bankin ka suke siyar ma da dala. Su ma karka ce wai a price ɗin da ake siyarwa a kasuwar duniya yanda dala take, a su ma suna ƙara nasu. In kuka kula lissafin da ne, sun ƙara 67 akan wannan abun. So da suka ƙara wannan 67 ɗin, so duk da haka dai sun ƙara 67 ɗin again, kai ma dai akwai ƙarin naka. Mun kuma in kuka kula, misali da an siyar mana a can, ga abin da zamu samu. To wannan shine abin da zaka fara dubawa. Site guda biyu din na riga na yi bayani dama, na gaya mana. Idan baka ga bidiyon ba, yana nan akan channel ɗinmu, kai browsing cikin videos zaka gani. A zaka ga bidiyo na farko, me yasa ba a cin riba. Bidiyo na biyu kuma, yanda ake gane nawa banki zai siyan maka da dola, da wasu abubuwa duk suna ciki insha Allah. To wannan dai bana so bidiyon ya tsayi saboda kar a sami matsala insha Allah. A bidiyo na gaba kuma Allah yadda zan mana bayani akan yanda za mu yi amfani da ainihin ita wannan Uphold ɗin da na gaya mana. Dama mun yi rijista kuma na gaya mana cewa za mu yi bayani. So amma ban sani ba bidiyo zan saki ko kuma a ita ma za mu yi a one on one training ne, za mu haɗu a online lokaci ɗaya yanda muke class za mu yi shi, ko kuma a'a zan yi na saki bidiyo, ragowar bayani kuma na screenshot da audio da voice a cikin group. Sai dai mun ga yanda za ta kasance. Kar ku manta insha Allahu ku danna mana like da subscribe, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa domin da samun dama da kuma samun ainihin sababbin bidiyo da muke sakawa akan wannan channel mai albarka. Salamu alaikum.